Taron mutane. Ayyuhan nas, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku taron mutane, ya ku taron jama'a wanda kuke tsaitsaye, kuke zazzaune a filin Arafa a wannan rana ta 9 ga wata, ranar Juma'a a shekara ta 10 da hijira. Inna Allaha qad adda ila kulli dhi haqqin haqqa. Hakika Allah ya bayar da haƙƙin kowane mai haƙƙi. Allah ya ba wa dukkanin wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Wa innahu la tajuzu wasiyatun liwarithin. Kuma haƙiƙa yadda al'amari yake, ba a yin wasiya ga wanda yake mai cin gado. Shine muka ce in ma dai wanda ke ci da faradi ko wanda ke ci ta hanyar asibanci. Akwai wanda suna cin gado ne ta hanyar faradi ko sahami. Allah ya faɗi kasan da za a ba su, kamar miji, kamar mata, kamar mahaifi, kamar mahaifiya, kamar ɗan uwa wanda baya da ɗa, baya da jika, baya da kowa, bai da ascendant, bai da descendant, sai ya mutu ya bar abin da ya bari, to in yana da ‘yar uwa za a ba ta rabi, kaga ita ma tana ci da faradi ne. Haka shi ma idan ta mutu ba ta da wa'innan, zai kwashe dukkanin abin da ta bari. Su haka dai da kuma wanda su asibai ne, sai an gama bawa dukkanin wani mai haƙƙi wanda aka kasa aka ce kaza za a bashi ɗaya saman biyu ko biyu saman uku ko kaza, to sai ya kwashe saura. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuhan nas, ya ku taron mutane, ya ku taron sahabbaina da kuke tsaye a filin Arafa, inna Allah qad adda ila kulli dhi haqqin haqqa. Hakika Allah ya bayar da haƙƙi na kowane mai haƙƙi. Idan har Allah zai baka haƙƙinka, ya bata haƙƙinta, ya bashi haƙƙinsa, to kai kuma ya za ka taushe haƙƙin wani? Shine daga cikin saƙonnin. Allah shine rabbus samawati wal ardin, dhil jabarut wal kibriya wal azama. Allah shine wanda la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah dan me kai kaza. Amma duk da haka Allah baya zalunci, baya taushe haƙƙin kowa. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. To idan Allah yana bawa masu haƙƙi haƙƙinsu, ashe min babi aula a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulmi, duk mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Matarka ka bata haƙƙinta na abinci da abin sha da sutura da ilimi da tufatarwa da wurin zama. ‘Ya'yanka ka ba su haƙƙinsu, ilimi, abinci, lafiya, gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Mahaifanka ka ba su haƙƙinsu, kar ka yi abandoning ɗinsu, ka watsar da su, ka zama mijin hajiya, ita kaɗai kake kulawa, mijinta ce, zauji ƙalat. Iyaye suna cikin tsanani, ba a son haka. Haƙƙinsu na girmamawa, maƙwabta ka ba su haƙƙinsu, dattawa ka ba su haƙƙinsu, dole ka girmama su. Yara ka ba su haƙƙinsu, ka tausaya musu, maƙwabta ka ba su haƙƙinsu. Haka ya kamata kowa ya kasance. Wa innahu la tajuzu wasiyatun liwarithin, kuma yadda al'amari yake baya halatta a yi wasiya ga mai cin gado. Duk wanda idan an mutu yana da wani adadi na gado a cikin attarika, abunda mamaci ya bari, to ba a yi masa wasiya. Mutum ba zai zo yana kan gadon mutuwa ba ko rashin lafiya ya ce wannan gidan idan ya mutu ya mallaka ma ɗansa wane. Ko da ya mutu ba za a zartar da wannan wasiya ba, domin wanan ɗansa ne kuma yana da me, yana cikin masu cin gado. Ba zai ce kuma ya ba wa matarsa motarsa mai ƙira kaza ba, saboda tana da me, tana da gado. Walwaladu lil firashi, kuma asali ɗa na miji ne. Walil ahiril hajar, shi ko wanda yake mazinaci idan ya yi ikirarin cewa ya yi zina da wata mata, sai ita kuma aka tambaye ta, ta ce ita ba ta yi zina ba, sai ya ce wannan ɗan nata ɗansa ne, to shi kenan ɗan na uban ne, namijinta ne. Shi kuwa da ya ce ya yi zina sai a jefe shi. An gane?
Ba za a ce a tunda ya yi da'awar cewa ya yi zina da ita ba shikenan mazinaciya ce. A asali shi dai mahaifin shi zai ɗauki me? Shi zai ɗauki ɗan. In kuwa kaga an canza hukuncin, sai dai idan a zo a yi li'ani, a yi tsinuwa, rantsuwa biyar biyar, ko shi ya rantse sau huɗu, ya rufe da cewa idan wato abin da ta faɗa gaskiya ne, la'antar Allah ta tabbata a gare shi. Wal khamisatu kenan anna la'anatallahi alaihi in kanat min as-sadiq. Sannan ita kuma ta rantse ita ma sau huɗu, na biyar ta cike da cewa wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. To shikenan sai ayi al-fasakh, a raba tsakaninsu, ba aure tsakaninsu ko da su kaɗai suka rage a duniya. Da haka asali musulunci yana ƙoƙarin kare nasabar mutane. Yasa ba za ka zo ka ce wane mazinaci ba ne ko wance mazinaciya ce, sai kana da shaidu nawa? Guda huɗu. Idan baka da shaidu guda huɗu, to idan aka zo a wajen alkali za a bulale shi, bulala nawa? 80. Sannan kuma ma za a yi kansilin ɗin shaidarsa, ba za a sake karɓar shaidarsa ba. Domin musulunci yana son ya kare dignity, ya kare image na mutane. Shi yasa da yawa mutane suna kuskure, da ya ga wani yana magana da wata sai ya ji a zuciyarsa anya babu wata alaka mara kyau tsakanin wani da wanci. Da ya ga sun ɗan keɓe suna magana sai ya fara mai zargi. To ballantana kuma a ce ya ga sun shiga gida guda. Wai so kaga duka wannan asali mutum baya ba da shaida sai ya samu mai kwakwalar hujja. Ina fatar an fahimta. Sai dai kuma ya kamata mutane su kiyaye duk abin da zai zama zargi a gare su. Duk abin da ka san in kai za a zarge ka, ka kiyaye shi. Allah ka tsare mu. Wa man idda'a ila ghairi abihi, duk wanda yayi da'awa ya jingina wani a matsayin mahaifinsa alhalin ba mahaifinsa ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man idda'a ila ghairi abihi, duk wanda yayi da'awar wani mahaifinsa, ya ce ai wane ne mahaifinsa alhalin ba shi ba ne. Ta iya yiwa ya je neman aure, ta iya yiwa yana so ya achieving wasu aims and goals wanda yake ganin in ya faɗi sunan mahaifinsa ba zai samu biyan buƙata ba. To sai ya ga bari ya tsallake mahaifinsa, akwai wani Alhaji makwabcin mahaifinsa ko wani Alhaji a unguwarsu, sai ya ce ai wane ne mahaifinsa, domin yana ganin kamar mahaifinsa kaskantacce ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan, auta walla ghaira mawalihi, ko wanda ya jibinci lamarin ya jingina kansa zuwa ga wani wanda ya bashi ‘yanci, idan bawa ne sai mai shi ya ‘yanta shi, an gane? To amma da ya tashi sai ya tsallake wannan da ya ‘yanta shi, sai ya jingina zuwa ga wani, domin ganin cewa kamar wancan ya fi daraja. Fa alaihi la'anatullah wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan fa babban laifi ne, mutum ya da'awar wani ne mahaifinsa alhalin ga mahaifinsa, dan yana ganin ƙasƙancin mahaifinsa, to wannan za ta ja masa la'antar Allah da la'antar mala'iku da kuma mutane baki ɗaya. La yuqbalu minhu sarfun wala adlun. A ranar tashin alkiyama ba za a karɓi aikin sana farilla ba, ballantana na nafila. Da haka ya ku al'ummar musulmi, lalle iyayenmu mu girmama su, duk yadda suke mu girmama su, ko da faskare suke, ko da dako suke yi, ko da aikin ƙarfi suke yi, kowace irin sana'a suke yi, in dai ta halalce, to mu ji a ranmu cewa wa'innan iyayenmu ne. Sannan mu rinƙa jin cewa suna da wani matsayi na musamman, domin Allah ya kawo mu duniya ne ta sanadiyarsu, ta hanyar su muka zo duniya. To mu girmama su, mu ba su haƙƙinsu, kar mu taɓa jin cewa su ƙasƙantattu ne. Da haka ba a maso, wato mutum ya ji wai baya maso ana jingina shi zuwa ga mahaifinsa, wannan kuskure ne. Qad yasudul mar'u min duni abin Wa bi husni sabki qad yunqaz zagal ko innamal wardu min ash-shawki wa ma yanbutu an-narjisu illa min basal ghayra anni ahmadullaha idh nasabi bi Abi Bakrin ittasal. Da haka ba a so mutum ya tsallake mahaifinsa saboda kaskanta shi. Mutum yakan zama wani abu ba wai sai mahaifinsa yana wani ba. Wa innahu sallallahu alaihi wa sallam ba'da an zalati shams wa salla bin nasi wa khatabahum. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan rana ta yi zawali ya yi sallah ta azahar tare da mutane, ya kuma yi masu huɗuba. Ata jabala Arafa, sai ya zo a wajen dutsen Arafa, fawaƙafa fi safhihi wa ƙala, ya tsaya a tsakiyarsa ya ce, waƙabtu hahuna, ni kam na tsaya a nan, wa Arafatu kulluha mawqif. Amma Arafa gaba ɗayanta ko ina wajen tsayawa ne, ba wai dole kowa sai ya zo nan inda nake ba, ba sai an zo ana ta turere ne ba, an gane? In dai inda aka saka alama ne cewa nan boundary ne na Arafa, to duk inda ka tsaya yayi. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tsaya a nan. Walamma gharabat shams, yayin da rana ta faɗi, rakiba ila Muzdalifata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dabbarsa domin zuwa Muzdalifa. Fawasalaha ba'da al-isha'i jam'an wa bata biha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Muzdalifa bayan sallar isha'i, yayi sallah maghrib da isha'i, wa bata biha, ya kwana a Muzdalifa. Walamma tala alfajru, yayin da alfijir ya huto, ya fito ko ya keto ko ya hudo, sallar subha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sallaci sallar asuba da shi da sahabbansa. Wa waqafa ala jabali qashin, manzo Allah ya tsaya akan wani dutse da ake cewa dutsen Qash. Wa qal, yace waqaftu ha huna, ni na tsaya a nan. Wa Muzdalifatu kulluha mawqif, amma Muzdalifa gaba ɗayanta ko ina ka tsaya yayi. Da haka kar a ta turere ne ya dole sai an tsaya daidai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Kamar yanzu liman ne ya ce shi dai ya tsaya akan me shimfiɗar liman, amma dai duk inda ka tsaya a cikin masallaci sallar ka ta yi. An gane? Walamma asfara jiddan ata aljamrata faramaha thumma almanhara fanahara. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo inda ake jifa. An gane ko? Ya yi jifa. Bayan ya yi jifa, thumma almanhar, sannan ya zo inda ake soke dabba. Fanahara, ya soke dabbarsa ta hadaya. Thumma qala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nahartu ha huna, ni na soke dabba ta ta hadaya a daidai nan. Wa Mina kulluha manhar, amma Mina kuma ko ina ka yanke, ko ina ka soke dabbar ka ta hadaya yayi. Thumma afada min yawmihi wa ada ila Mina. A wannan rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gangaro ya koma Mina. Fabata biha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwana a Mina thalathu layalin, dalare uku. Yarmil jamrat, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana jifa da aka sani, athalath guda uku, tunda dama akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta me, akwai ta uku ko. Ba da zawali kulli yaumin, manzo Allah ya yi haka ne bayan wato rana ta yi zawali na wa'innan darare na yini uku ɗin. Sai rana ta yi zawali sai manzo Allah ya zo ya yi me, ya yi jifa. Yabda'u bisugura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fara da inda ake cewa wato wurin jifa ƙarami, an gane, zai fara. Wa yaktimu bil kubra, kenan sai alwusda ko, Sannan sai ya al-kubra. Wa khataba ayyama Minan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba a ranakun Mina. Wa'inne ne ranakun Mina? Wa'innan kwana uku da yayi a wurin. Wa allama kulla mal ummati fi hajatin ilaihi ila yawmiddin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa al'ummarsa duk abinda al'ummarsa ke da buƙatuwa zuwa gare shi har ranar tashin alkiyama. Shi yasa aka ce hajin bankwana, kenan za a juya komai. An gane ko? Za a zazzage komai. Ko kai yanzu da ka san cewa wannan ce rana ta ƙarshe, ai da an sha rubutu ko? Da ƙila duk wani abu da kake so a sani sai ka me? Sai ka sanar. To ballantana shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar sauran mutane ba ne, domin shi inna sanulki alaika qawlan thaqila. Allah ya turo shi ne da wani irin saƙo mai nauyi. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Da haka dole ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan manzanci, kuma ba zai samu natsuwa ba, ba abin da zai iya ragewa. Walidha kanat hadhihi alhajja tusamma hajjatul wada. Mala ya ce saboda haka ne ma wannan aikin haji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ake kiransa da hajin bankwana. Li'annahu sallallahu alaihi wasallama wadda'a ummatahu fiha, domin kuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bankwana da al'ummarsa a wannan aikin haji, ya yi bankwana da duniya, ya yi bankwana da mutane. Idh lam yahujja ba'daha, dan kuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wani aikin haji ba bayan wannan. Fa sallallahu alaihi wasallama yawma wulida wa yawma ada wa jahada. Allah ya yi salati da sallama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar da aka haife shi da ranar da ya koma zuwa ga Ubangijinsa da kuma ranar da ya yi jihadi. Wa yawma hajja wa atamara, da ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajji ya yi umara. Wa yawma wadda'a, salati da sallama su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar da ya yi bankwana. Wa yawma mata, da ranar da ya rasu. Faltahaqa bir rafiqil a'la, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riski wato manya-manyan bayan Allah maɗaukaka, su ne annabawa da manzanni. Fi jannatin, a cikin wata aljanna, ardu hassamawatu wal ardu, faɗinta kamar faɗin sammai da ƙasai. Sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta nan gaba, wanda daga wannan za mu zo maradul habib, rashin lafiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji yadda abubuwa suka faru har inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Wanda kusan mataki na ƙarshe an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ba shi zaɓi, a barka ne ko kuwa a ɗauki rayuwarka? Sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ga mutanen yanzu? Wani mutum yake ce mani, wallahi malam, ni fa tsoron mutuwa nake. Wallahi. Ce Allah ko yace wallahi bai masu ana ambatanta. Wata dattijiya kuma akwai wasu ruwa da ake ɗiba kusa da makabarta, ba ta shan ruwan. Allah ya gafarta mata. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bashi wannan zaɓi sai ya ce firrafiqil a'la, firrafiqil a'la, firrafiqil a'la. Yana gama faɗar wannan sau uku, Allah ta'ala ya sa aka karɓi rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Nata'ij wa ibar, darussa da kuma ababen lura.
Inna li hadhihi al-maqtu'ati min as-sirati al-atirati nata'ija wa ibaran nusajjiluha iza al-arqam al-atiya. Mala ya ce haƙiƙa ga wannan gaba ta tarihi mai daɗin sauraro, ita ce al'atira, wato nata'ij al-maqtu'a shine yanki ko wata gaba ta abu wadda aka gutsuro. Nata'ija wa ibaran, akwai natijoji da darussa, ababen lura. Nusajjiluha, za mu sajjala su, mu rubuta su, iza al-arqami al-atiya, a cikin lambobi masu zuwa. An-natijatul ula: wuqu'u hajjatil wada' ba'da tathhir al-harami min ash-shirki wal mushrikina dalun ala hisadi jihadin dama nifan wa 20 sana, wa fi hadha ibaratun liman ya'tabir. Wato faruwar aikin haji na bankwana bayan tsarkake harami daga shirka da mushrikai, dalun, wannan na nuni ala hisadi jihadin, wanda ke nuna wani ƙoƙari da aiki tukuru wanda yake na wani lokaci, wanda dama nifan wa 20 sana, aiki ne tukuru da ƙoƙari da aka yi na kusan shekara 20 da wani abu. Wa fi hadha, a cikin wannan, ibaratun liman ya tabir, akwai abun lura ga wanda ke so ya wa'astu, ga wanda ke so ya faɗaku, ya lura. In muka kalla hajin ba a yi shi ba sai me? Sai ƙarshe, don a nuna cewa akwai matakai, sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Mun karanta a cikin wannan littafi a baya, malam yake cewa malamai suka ce shekaru 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a garin Makka, in ka kalli irin achievements da aka samu, abubuwan da aka samar, da yadda aka gina musulunci da daular musulunci, da irin yaƙoƙa da aka yi, to aiki ne tukuru wanda ba za a iya yin sa ba sai a cikin shekara 100. Don haka duk shekara ɗaya, to aikin da aka yi a cikinta na daidai da aikin shekara 10 idan wasu mutane za su yi. Kuma wasu mutanen masu himma da ƙwazo da jajircewa, ba wai irinmu 'yan 2000 ba. Don sai ka ga a shekara ɗaya an yi yaƙi takwas, an isar da musulunci a can, an gina masallaci a can, an tura masu wa'azi a can, an yi kaza a can, an yi kaza a can. Ka rasa toya aka yi aka yi wannan aikin. Ina fatar an fahimta. Wanda hakan yana nuna jajircewa, kuma dama ita ake so ga ɗan adam, ita ake so game ga ɗan adam. Masana halayyar ɗan adam suna cewa ba komai ne baya yiwuwa ba a rayuwa, ba komai ne baya yiwuwa ba a rayuwa. Da yawa abubuwa suna yiwuwa. Abin da yasa muke ganin ba su yiwuwa saboda mun ji a ranmu cewa me ba su yiwuwa. Da za ka tayar da kakanninmu da suka rasu shekara 70, 100, ka nuna masu wannan wayar hannun da handset ɗin nan, cewa za su yi ƙarya ne, ba za su taɓa yiwuwa ba, ba za su taɓa yarda akwai za a iya yin wannan ba. Ko ba haka ba? Wanda suka wuce shekara 100, 100 da wani abu, in kai musu magana jirgin sama ba za su taɓa yadda ba. Domin a lokacin belief ɗinsu shine mai abin baya mai baya yiwuwa. An gane? Baya yiwuwa. Amma duk abin da ka ji a ranka cewa bari ka jaraba, za ka iya yin shi. Ba komai ne baya yiwuwa ba. Akwai abubuwa ɗaiɗaiku. An gane? Ɗaiɗaiku, amma da yawa abubuwa suna yiwuwa. Suna cewa yau da mutum zai zo ya fara tadrib, yana training na yana so ya ɗan rinka tashi sama, ya ɗan yi tsalle yau, yayi yayi, to za a kai matakin da zai iya tashi kamar hawa ɗaya, biyu, uku, zai iya. Yau da gobe zai iya. Wannan yasa za ka ga ƙasashen da suka ci gaba, in ka je sai ka ce ba mutane suka yi aikin ba.
Haka za ka ce, ka ce wannan ba aikin mutane ba ne. Yanzu ka tambayi dukkanin 'yan uwa da suka je Makka da wanda suka je suka yi umara ko suka yi aikin haji. Da Allah wannan aikin kuna ganin kamar mutane suka yi shi? Ina fatar an fahimta. Amma saboda sa kai an yi me? An yi. To mu da ma matsalar mu a wannan ƙasar shine muna jin cewa abu baya yiwuwa. Sannan gwamnatin ma tana jin cewa abu me? Abun baya yiwuwa. Yanzu dubi wannan ya hanyar kwaman daga nan zuwa Kano shekara nawa? Kusan shekara 8. Ko shekaran jiya ina magana da wani ƙwararre, ya ce ya gaya min wata ƙasa, ya ce aka ba da contract na railways, hanyoyin jirgi na ƙasa. Gwamnatin ƙasar ta ce an yi hutun 'yan makaranta sati 8 ne, so ake yi a kwashe railways ɗin gaba ɗaya a shimfiɗa wasu kafin a dawo makaranta. Kuma haka aka yi cikin sati wata biyu. Cikin wata biyu. Wata biyu. Cikin wata biyu. Masallacin nan da kake ganin sa akwai kamfanin da zai gina maka shi ɗaya rana. Ƙwarai kuwa, ɗaya rana wallahi za a gina shi. Dama can an gama tsara komai, kawai da rodi ne da ƙofofi kawai za a riƙa sa ana ɗaurewa. Kawai. So ɗan adam Allah ya masa baiwa. Allah ya maɗan, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kaji ya ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqana tafdila. Ai ba wai haka na Allah ya maganar ba. Allah yana sane da abin da ya faɗa. Ɗan adam da kake ganin sa ka ƙyale shi kawai. Halitta ce mai ban mamaki, mai ban al'ajabi. Ba komai ne ɗan adam yake gagararsa ba. Ka kalli ɗan adam, me baya sarrafawa? Duniyar gaba ɗaya a zahiri su ake sarrafa ta? Mutane ne. A bisa horewa ta me? Ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ‘yan uwa mu daina ji a ranmu cewa wai baka iya kaza, za ka iya. Ce a mu dai karatu ai sai dai ‘ya'yanmu. Wallahi kai ma za ka iya. Za ka iya, da za ka sa kanka za ka iya. Alƙur'ani mai girma ka ce kana so sai ka haddace shi kafin ka bar duniya, za ka iya. Ko ka kai shekara 60 za ka iya. Da yawa akwai wanda sun haddace Alƙur'ani suna yin shekara nawa? 60. 60. Ko kwanan nan na ga wani bature profesa. Za ka iya. An gane ko? Domin kan ɗan adam kwakwalwarsa ba ta cika, ‘yan uwa musulmi. In ka sa kanka cewa kullum sai ka karanta hizib 2 na Alƙur'ani, za ka iya. In ka sa kanka cewa kullum sai ka yi sallar nafila ta dare raka'a 8, za ka iya. Amma da yake kana jin cewa ba za ka iya ba, shi ya same shi ya sa ka kasa. Idan ka sa kanka cewa duk sati za ka yi azumin Litinin Alhamis, sannan kuma za ka yi na 13, 14, 15, wallahi za ka iya. Amma jin cewa ba ka iyawa, shi ya same shi ya sa abin ya gagara. Ka karanta littafin Uluwul Himma na Abu Ghudda, za ka sha mamaki. Ka ga yadda malamai wasu sai sun tsufa ma suke fara neman ilimi, amma su zo su gagari mutane. Ibn Hazmin al-Andalusi da girman shi ya kai wani mataki ma sannan ya fara karatu na addini gadan-gadan, amma ɓangaren adab ne da sauransu dama yana yi da girmansa. Amma sai da ta kai Ibn Hazmin ya gagari duniya, har suna cewa alisanu bin Hazmin akhtaru am saifu Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi. Harshen Ibn Hazmin ne ya fi hatsari ko takobin Hajjaju? Kuma sa kai ne. Akwai inda na karanta a tarihinsa aka ce Muwatta kwana 6 ya haddace ta. Kwana 6 ya haddace ta. Domin ɗan sarauta ne. Ya zo masallaci bayan sallar azahar Za a yi sallar janaza bayan sallar la'asar, sai ya zo zai yi nafila tahiyatul masjid. Har ya kabbata suka ce a'a, ai ba a sallar nafila bayan sallar la'asar. Ya ce oh haka ne, bai yi girman ka bai koma ya zauna. Aka gama janaza ya koma gida. The following day ya shigo masallaci zai zauna, kawai sai wani ya ce mashi a tashi kai sallar nafila mana, baka san ba a zama a masallaci bisa an yi tahiyatul masjid. Ya ce to abin ya zama renin wayo kenan. Jiya na zo zan yi nafila, an ce kar in yi, an hana ni. Yau kuma na zo zan zauna, an ce kuma me? An ce kuma kar in zauna sai na yi nafila. Kenan ni na zama kaman ball. Ya ce to shi kenan. Sai ya fara tambayar wani malami ne masanin fikihu, aka nuna mashi. Wasu malamai suna cewa kwana 3, kwana 6 ya haddace Muwatta, kwana 6 ya haddace ta. Sai ya ta kai Ibn Hazamin ya gagari mutane, ya hana mutane zama lafiya. In ya tashi raddi tun daga can ƙololuwa zai ɗauko daga su abubuwa ni batan ya fara rabkewa, ya rabke wannan, ya rabke wannan, ya shi in dai za ka yi gardama da shi sai ya kada ka. Karanta Almuhalla bil Athar ka gani. Su haka malamai suke. To me nake so ya ce yan uwa musulmi, mu daina jin cewa ba mu iya yin abu. Ka kalla abokanan zamanmu, za ka ga tana sai da masara, masara, amma ka ga ɗanta ya je ya yi har jami'a. Da me? Da kuɗin masara. Ba haka ba ne? Ya ku al'ummar musulmi, mu daina jin cewa komai ya fi ƙarfinmu. An gane? Mu riƙa yin ƙoƙari. Fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai yunƙurin abu na alkhairi, ka dogara ga Allah kawai. Ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da riƙo da sababi. Ba a so ka koma ne ka zauna ka ce to mu muna nan, idan Allah ya kawo za mu yi, kana zaune. Tashi ka je nema, sai Allah ya kawo me? Sai Allah ya kawo. Domin komai yana da sababi. Za ka ga mutane da yawa maƙwabtanmu ko abokanan zamanmu, masara take sayarwa, shara take yi a wani ofis ko a irin masu shara ɗin nan na titi. Amma da za ka tambaye ta, 'ya'yanta biyu ko uku sun yi digiri, mazan ma sun tsallake, ko kuma ba ma mazajen, kila ba uba, amma ta lashe takobi sai yaran sun yi me? Sai sun yi karatu. Amma mu sai ka ga mutum yana da yara ya tsallake ya bar su, wanda kuskure ne, kuma sai Allah ya tambaye mu, sai Allah ya tambaye mu. Tunda dai har ka haifo su, to ai ka gama kiran ruwa dada, ba ka da wani uzuri kuma da zaka ce ba za ka me, ba za ka ɗauki nauyinsu ba. Amma li yunfiqu du sa'atin min sa'ati, za ka yi abin da za ka iya ne. Wane ya kai kuɗi, ya kai su makarantar da ake kashe 100,000, kai 20,000 ne abin da za ka iya ko 30, to sai ka ƙoƙarta ka yi wannan. Ina fatan mun fahimta yan uwa musulmi. Amma don Allah mu daina jin cewa komai ba mu iya, komai ya fi ƙarfin mu, shi yasa komai aka bar mu baya. Yanzu a nan da muke rayuwa a wannan babban birnin tarayya nan, za ga abubuwa da yawa an mana fintinkau a kansu. Harakar gyaran mota, harakar kayan mota, me muke da shi a ciki? Harakar building materials, me muke da shi a ciki? Abubuwa da yawa aka fara lissafa maka. Private universities, private institution, private schools, primary, secondaries, private hospitals, duk za ka game galibi ba mu ba ne. Haka mu daina jin cewa ba mu iyawa. Da yawa malamai sai da suka girma suka kai wani matsayi ma shekaru, sannan me, sannan kuma suka fantsama neman ilimi kuma suka samu. Kisa'i, al-Imamul Kisa'i, Hamzatul Kisa'i da kake ji ana faɗa, malami ne fa na ƙira'a, saboda ƙwarewa a ƙur'ani ya kai yana da ma ƙira'a. An gane? A cikin alƙurra, alƙira'atu saba da shi al'imamu Abu Ishaq Shatibiya ya kawo Hirzul Amani, akwai shi a ciki da sauransu. Amma ashe yana da rauni a larabci.
Ta rana ya zo ya samu wasu mutane ɗaliban ilimi ko malamai, sai ya larabci, ya ce kada a yi tu. Wannan ce jimlar da ya amfani da ita. Sai aka fashe da dariya. Me kake nufi? Idan kana nufin ka gaji, ga yadda ake cewa. Idan kana nufin kaza, ga yadda ake cewa. Abu ƙulu-ƙulu ya taso masa. Matsayinsa na malamin duniya a karatun Alkur'ani, amma ya yi larabci a mai dariya. Wallahi ya naɗa kayansa ya shiga duniya neman ilimin nahawu. A yau duniya kakab wanda ake takama da su, al'imamul Kisa'i yana ciki. Domin asali ma shi ya zama silar mutuwar Sibawaihi da ake ce ma annabin nahawu, idan akwai annabin nahawu, saboda muƙabala suka yi da Sibawaihi. Ka je ka karanta Waqi'atu Zambur. So me nake so in ce, mu daina jin cewa abu bai yi wa 'yan uwa musulmi, mu daina dan Allah, mu daina. Ka ji cewa kawai zaka iya. In ka ce kai so kake sai ka zama professor, wallahi inda gaske sai ka zama, wallahi zaka zama, zaka zama. Idan ka ce so kake sai ka haddace Alkur'ani, wallahi zaka haddace shi. Idan ka ce so kake ‘'ya'yanka sai sun yi karatu, so ka samu mahaddata Alkur'ani, zaka samu. Domin kullu man sara ala darbi wasal, duk wanda ya kama hanya ya fara tafiya, to yau da gobe zai kai inda zai je, sai dai irin ya halinsa, ko ba gane ba, amma zai kai. Allah ta'ala ka taimake mu. Da haka a gurguje malam yana nuna mana cewa aiki ne tukuru da aka ɗauki dogon lokaci ana yi har kusan shekara 20 da nawa da wani abu. Abu na biyu, bayanu anna wadil Aqiq mubarakun, bayani akan cewa wannan wuri, wannan bigire da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yada zango a wajensa, mala'ika Jibril ya zo da wahayin gaisuwa daga Allah, wuri ne mai albarka. Wa annahu miqatu ahli Madina, kuma wannan wuri shine miƙatin mutanen Madina. Iz Zulhulaifa ala shatihi al-ayman, domin Zulhulaifa tana ɓangaren sa na dama. Dama akwai mawaƙit aiko guda nawa? Mawaƙit guda nawa ne? Biyar ko huɗu? Guda huɗu ne, duk da wasu malamai suna karawa su ce akwai na biyar. Akwai Zulhulaifa, mutanen ina? Mutanen Madina, da wanda suka fito ta nan in za a je aikin hajji ko za a je umara ko? Akwai me? Akwai Juhfa ko? Akwai me? Akwai Yalamlam. Akwai me? Akwai Qarnul Manazil. To kowane ɓangare na duniya in za su zo aikin hajji akwai inda za su tsaya su yi me? Nan ne miƙatunsu. To wannan wuri shine miƙati na mutanen Madina. Abu na uku, mashru'iyyatul ihlali bi ayyin nusukin min al-ansaki thalatha. An shar'anta mai aikin haji zai iya ɗaga murya yayi niyya tare da furta irin nau'in aikin hajin da yake so ya yi guda uku, tunda akwai nau'i uku ko? Al-ifrad, ko dai ya ce labbaik Allahumma hajjatan, an gane, wattamattu, ko ya ce labbaik Allahumma umratan wa hajjatan, ko ya ce al-qiran shine labbaik Allahumma me umratan wa hajjan ko wa hajjatan. Amma wajen tamattu'i zai yi tahalluli bayan ya gama umra, ya ci gaba da duk abin da aka haramta masa da yana umra har sai ranar 8 ga wata. Amma idan yana kirani kuma ba zai cire ba. Abu na huɗu, bayanu annal ha'ida la yamna'u bayanu annal ha'ida la yamna'uha al-haidu min al-ihram, إذ تفعل كما يفعل الحاج إلا أنها لا تطوف حتى تطهر وتغتسل. Bayani akan cewa matar da tana kan hanyar zuwa aikin haji sai kwanakin al'ada suka zo mata, to wannan kwanakin al'ada ba su hana ta yin ihrami, ba su hana ta yin niyya ta me ta aikin haji. Don kowa za ta aikata duk abin da mai aikin haji ke aikatawa, sai dai ba za ta yi ɗawafi ba har sai jini ya ɗauke, ta yi tsarki ko ta yi wanka.
Abu na biyar, min mazahirin rahmatil muhammadiyya al-idhnu bi faskhil hajji ila al-umra tayassuran ko taysiran wa tashilan ala al-umma. Abu na biyar, min mazahirin rahmatil muhammadiyya, daga wajajen da rahama da jin kai da tausayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke bayyana, shine al'idhnu bi faskil hajji ila al'umra ko ila umra. Izini da ya bayar ga sahabbansa cewa su warware niyyar aikin hajji da suka yi su maida ta umara. A gane? Su warware niyyar aikin hajji su koma niyyar mai umra, taisiran domin sauƙaƙewa, wa tashilan alal umma, ga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin asali tamattu'i ya fi sauƙi sama da me? Sama da ƙirani. An gane? Shi tamattu'i za ka yi niyyar me? Za ka iya kai niyyar umara. An gane? Ko kuma ka yi niyya biyu din, amma in ka dai sai ka fara yin umara sai ka me? Sai ka yi tahalluli. In ka yi tahalluli, to daga baya kuma sai ka zo kuma ka fara aikin haji. Ko kuma ma ka yi niyyar umara kawai, amma kuma idan lokacin haji ya zo, to sai ka fita ka koma miƙatin mutanen, misali miƙatin mutanen Makka. An gane? Sai ka yi niyya daga ina? Daga can. Sai ka shigo kuma da niyyar aikin haji. An gane? To wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ga sahabbai su haka ne, kasancewar hakan ya fi sauƙi. Abu na shida, mashru'iyyatul hirsi ala mukhalafatil yahud, shar'anta da kuma kwaɗaitarwa akan saɓawa Yahudawa wan nasara da nasara wal mushrikina da mushrikai, idh kana al mushrikuna, domin mushrikai sun kasance ya udduna al-i'timara fi ashhuril hajji, suna ƙirga yin aikin umara a cikin watannin aikin haji, Dulqada da Dhulhijja kenan, min afjaril fujur, suna ganin babban zunubi ne. Su mushrikai gani suke yin aikin umara a cikin watan Dulqada ko Dhulhijja menene? Babban zunubi ne. Domin su suna ganin waɗannan watanni masu alfarma to ba a yin umara a cikinsu. Wa kanu yaquluna, sun kasance suna cewa idza bara'a ad-dabar wa afa al-athar wa insalakha safar halat al-umratu liman i'tamar. Suna faɗar wannan magana su ce idza bara'a ad-dabar, wato suna nufin idan raƙuma, an gane, idan raƙuma suka ɗauke, ma'ana ya kasance dukkanin masu aikin haji sun tafi da wanda suke kan dawakai da sauran ababen hawa duk sun koma, shine bara'ad dabar. Haka al-Imam an-Nawawi ya fassara a cikin al-Minhaj. Wa afal athar, sawu alamun tafiya kenan ko, na raƙuma da sauran dabbobi da wanda suka zo aikin haji shi ma ya ɓace. Wansalaka safar, watan safar ya wuce, su suna nufin safar shine dhulqa'da, an gane ko ya zama dhulhijja a wajensu. To hallatil umaratu liman itamar, to shikenan ya halatta wanda ke so ya umara yayi. Kenan dai suna nufin ba a yin umara a cikin dhulhijja da kuma me dhulqa'da. فلذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بالتهلل والائتمار. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa su yi tahalluli sannan kuma su yi umara, dan ya zamanto tunda su mushrikai suna ganin ba a yin umara a watan Dhulhijja, watan Dhulqa'da, to yanzu manzo Allah ya ce to ku ku yi dan mu saba musu, domin Allah bai shar'anta haka ba. Walamma taraddada ashabuhu fi dhalika ghadiba, yayin da sahabbai suka ɗan yi taraddudi, ya manzan Allah yanzu mun warware niyya ta aikin haji mu koma kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi fushi hatta ad'anu li amrihi, har ƙarshe suka miƙa wuya suka ƙasƙantar da kai ga umarninsa.
Wa tahallalu radiyallahu anhum, suka yi tahalluli, Allah ya yarda da su. Abu na bakwai, bayanu baƙil manasiki amaliyan, bayani kan sauran ayyuka na aikin haji a aikace da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa. Idh kana yaqulu, dan kuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa: hujju kama ra'aytumuni ahujju, ku yi aikin haji kamar yadda kuka ga ina yin aikin haji. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, yayi ta practically. An gane ko? To haka su ma manasikul Hajj, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi su practically, apparently, wato yayi su a sarari, kowa yana gani, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Abu na takwas, al'ilanu an huquqil muslim, shelantawa dangane da haƙoƙan musulmi akan ɗan uwan shi musulmi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin wannan huɗuba tashi a wannan rana ta Arafa. Wa annahu muharramud dami wal mali wal irdi, kuma ashe musulmi jininsa haramun ne ga ɗan uwansa musulmi, dukiyarsa haramun ce ga ɗan uwansa musulmi, haka mutuncinsa. Ina ma dai a ce musulmi za su yi aiki da wannan nasiha, za su yi aiki da wannan wasiya, a ce musulmi baya zubar da jinin ɗan uwansa musulmi, musulmi baya cin dukiyar ɗan uwansa musulmi ta hanyar da bata halatta ba, musulmi baya cin mutuncin ɗan uwansa musulmi. Da an samu mai al'ukuwa al'islamiyya. Abu na tara, al'ilanu an taharimi zulmi war riba, shelanta haramcin zalunci da riba. Wa kullu adatil jahiliya, ko wa kulli adatil jahiliya ya kamata, tunda za ka yi adafi, za ka maida shi akan wa'an. An gane? Al'ilanu an taharimi zulmi war riba wa an kulli adatil jahiliya, shelanta haramcin zalunci da haramcin riba da haramcin dukkanin al'adun jahiliya. Abu na 10, al'ilanu an hukukin nisa, shelanta haƙoƙan mata, wal amru bil itirafi biha wa ada'iha, da kuma umarni da cewa lalle a yi itirafi, ikirari, a tabbatar da wannan haƙoƙa nasu kuma a ba su haƙoƙa. Wa kaza huquqiz zawji ala zawjatihi, da shelanta haƙƙin miji akan matarsa. Abu na 11, annatijatul hadiya ashara, taharimul wasiyya lil warithi, haramcin yin wasiya ga wanda ke cin gado. Wa taqriru qanuni tawaruthi kama fil Qur'anil Karim, da tabbatar da constitution, ƙanun, kundin tsari na gado. Musulunci yana da kundin tsarin gado. An gane? Me yasa aka kira shi kundin tsari? Saboda idan mamaci ya mutu, duk wa'inda ya bari an san haƙƙin kowa. Allah ya raba da kanshi. Ko ba gane ba? Da haka ba a canzawa. Allah ya raba da kanshi, ba a canzawa. Wanda baya ciki ba a shigowa da shi ciki. An gane? Matar da ake jin haushinta, ba yadda aka iya, dole a bata. Ɗansa ne amma ya tsallake ƙasa ya gudu, sai da ya ji uban giwa ta faɗi, Allah kar giwa a ci me? Wai a ci nama ko? Sai ya dawo. Haka nan dai kuna hararansa, kuna jan haushinsa, za ku raba ku bashi. An gane? Shi yasa malam ya ce abu na 11, taharimul wasiyatu, abu na 11, taharimul wasiyati lil warithi, haramcin yin wasiya ga wanda yake cikin masu cin gadon mutum. Ba a yin wasiya idan dai wanda za a ma wasiya din yana cikin masu cin gado, ko dai cin gado ta hanyar faradi ko ta hanyar asibci. Wa taqriru qanuni tawaruthi, da kuma tabbatar da yin endorsement, Ƙara tabbatar da buga stamp a kan kundin tsarin rabon gado a musulunci. Kama fil Qur'anil Karimi, kamar yadda yake a cikin Alƙur'ani mai girma. Da haka rabon gado Allah ya raba, ya ba kowa nashi kaso, ba a canzawa. Ko ana son mutum ko ba a san shi, haka za a me, haka za a raba a bashi. Da mutum zai saki matarsa yana kan gadon rashin lafiya, kuma daga wannan rashin lafiyar ya mutu, sai ya mata saki ɗaya ko saki biyu, da ita za a raba gado. Da ita za a raba gado. Duk da ya sake ta, amma damar bata gama me, bata gama idda ba. Wasu ma suna ganin ko ta gama idda. Aka ce meye dalili? Suka ce akwai hadithi athari tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma daga ɗaya daga cikin sahabbai. Kuma an yi haka ne saddun lidhari'a, dan wani yana jin haushinta, ya fahimci cewa ba zai tashi daga wannan rashin lafiyar ba, sai ya ce baki san tsiya ba, ai tsiyar nasara sai za ta gida, ko ba haka ba? Sai ya ce ya sake ta. An gane? To ko ya sake ta sai ta me, sai ta ci gado, kuma ko saki nawa ya mata ma sai an raba da ita, ma damar bai tashi daga wannan rashin lafiyar ba. Amma idan ya take sai ya ƙara kwantawa ta rashin lafiya sai ya mutu, to ta taka ƙaya, ba za a raba da ita ba. An gane ko? Amma wannan matsala ce ta raban gado, sai wanda ya kutsa cikinta. So don haka dai malam ya ce kamar yadda ya zo a Ƙur'ani. Abu na 12, hurmati tabanni walintisabi ila ghairil mawali. Haramcin attabanni. Attabanni shine adopt, menene suke cewa adoption ko? Wato mutum ya ce wane ɗansa ne kamar biological ‘ya'yansa. Ba a yin haka. An gane? Ba a yi. Shi yasa ko da in kana da maraya, in san samu ne ka ɗauke shi a matsayin ɗa, komai kai masa, kar ma ka bari ya gane bambanci, amma ba shi ya biya ɗin sunan mahaifinsa. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Duk da dai wannan ayar wani hukunci ne daban, amma dai iqtibasa. Dan haka ba a yin haka nan, sai dai ka ce eh, wannan na ɗauke shi kamar ɗa, ka ɗauke shi kamar ɗa, a gane? Kamar kenan la tawarutha bainahum ko bainahum. Haka kuma alintisabu ila ghairil mawali haramun ne mutum ya jingina kansa zuwa ga wanda ba shine ya yanta shi ba. Abu na 13 na ƙarshe, taqariru annal walada yunsabu ila man walada ala firashihi. Abu na 13, taqariru annal walada, tabbatar da cewa ɗa yunsabu ana jingina shi ne ila man wulida ala firashihi, ga wanda aka haife shi akan shimfiɗarsa, ma'ana dai ga wanda aka haife shi a gidansa. Don haka idan mace tana tare da mijinta sai ta haihu tare da mijinta, ko da wani ya zo ya yi iddi'ai ko ya yi da'awar cewa wannan ɗan ba namijin ba ne, to asali dai za a jingina ɗan zuwa gawa, zuwa ga mahaifinsa. Sai fa idan an samu shaidu ƙwaƙƙwara, misali matar ta zo ta yi confession ta ce eh, ta ce ɗan zina ne. An gane? To yanzu ka ga me? Shikenan. Idan aka tabbatar shikenan, to yanzu sai dai a ilhaƙinsa zuwa gawa, zuwa ga mahaifiyar. Amma in ba haka ba yana nan duk wata jita-jita ba ta aiki. Idan ma akwai shari'ar musulunci, in aka ji kaya wannan jita-jitar, mu kiran ka za mu bulale ka bulala 80. Eh, bulala 80 haka za mu bulale ka. Saboda me? Ka yi ƙazafi kenan. Bulala 80.
Haka za mu budale ka idan akwai me? Idan akwai shari'ar musulunci. Wanda ya karanta shari'ar musulunci haka yake tsarin, ko dai ya karanta ta a zaure ko ya karanta ta a me? A tsari na karatun boko. Domin shi musulunci abin da bai so, wanda bai ji ba bai gani ba a ɗora masa jangwama. Ko ba gane ba? Domin yanzu ɗan shi ya san abin da aka yi, to amma da zarar an ce ya tashi baya da mahaifi, da Allah bai shiga tara ba, ko ba gane ba? Kuma ƙila amfaninsa ga al'umma ya fi nama, sai an tattara wasu masu uba guda 20 ba su kai amfaninsa ba. Ana samun hakan. Amfaninsa ga al'umma, wa'inda suke da uba su 20 in aka tattara su ba su amfani al'umma ba kamar yadda shi wannan da ake cewa ɗan shaggu ne. An gane ko? To amma kuma gaba ɗaya za a ɓata kariya ɗinsa. To shi yasa musulunci duk wata kafa sai ya toshe. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa anna al'ahira la haqqa lahu fihi. Wanda yayi da'awar cewa shi yayi zina da mahaifiyar wancan ɗan baya da haƙƙi a ciki. Wa inna ma lahu rajmu bil hijara. Ƙarshe ma tunda har ya ce yayi zina, to za a jefe shi ne da duwatsu. An gane ko? Idza atarafa bizina, idan yayi itirafi na me? Na zina, za a jefe shi da duwatsu, musamman idan muhsini ne. An gane? Idan muhsini ne. Muhsini shine wanda ya taɓa yin aure a nan. Amma idan kuma tazuru ne, kaga nan ma tazuranci yayi rana kenan ko? Eh? Madadin a raba shi da duniya sai a mashi bulala nawa? Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kuma wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi. To insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya. Abinda muka fada daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilaihi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.